To fa, a yanzu dai haka manyan sojoji daga ƙasar Rasha sun sauka a Najeriya domin taimakon masu zanga-zanga. Kamar yadda dai a yanzu kuke gani fa, muna da buƙatar ku gyara zama domin ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda sojojin suke yunƙurin yi wa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu juyin mulki. Amma masu kallo da masu sauraro fa, kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, muna ga mai roƙon ku, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka fa, kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasar Rasha Putin, wannan shine karo na farko kenan da ya turo manyan sojoji zuwa ƙasar Najeriya domin a yi wa Baba Bola Ahmad Tinubu juyin mulki, yadda gidan jaridar Russia News ya bayyana cikin safiyar yau. Gidan jaridar Russia News dai ya tabbatar da cewa sojoji kimanin 200 ne daga ƙasar Rasha a cikin safiyar yau suka sauka a Najeriya domin yi wa Baba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu juyin mulki. Shin jama'a, menene ra'ayinku akan wannan batu da yake faruwa a ƙasar ta Najeriya? Muna so dai mu ji ra'ayinku akan wannan batu. Haka zalika, a ta daga gefe, cikin yau shine rana ta biyar kenan da ake gudanar da zanga-zanga a ƙasa Najeriya, wanda ma zanga-zangar yau 'yan zanga-zangar sun fito a garin Kaduna, wanda kuma fa suke nuna fushinsu da alhininsu akan mulkin kama karya da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke yi. Duk da cewa dai gwamnatin ta Tinubu fa ta fito ta yi magana, amma har a wannan karan ma dai 'yan zanga-zangar ba su daina fitowa ba. Duk da cewa zanga-zangar ta yi sauƙi a Kano, amma dai a wasu garuruwan har yanzu zanga-zangar tamkar sabuwa haka ake yin ta. Wanda lamarin ya fi faro asali ne, lamarin da ya sa aka daina zanga-zanga a Kano shine tun ranar 1 da zanga-zanga da 'yan jihar Kano suka yi ɗauki ba daɗi, ma'ana dai suka ciyo ganima kenan a jihar ta Kano ɗin. Wannan dalili shi yasa a koda yaushe Kano take ɗauke da manyan ma'aikata domin kare dukiyoyin al'umma. Daidai lamarin da ya ɗauki hankulan ƙasashe da dama fa shine irin kashe-kashen da aka yi a jihar Kano, wanda a yanzu haka ma za mu iya cewa a shekaran jiya kenan, kwana 2 da ya wuce, a Rijiyar Lemo da ke jihar Kano an kashe mutane sama da 20, wanda kuma ana kyautata zaton wani soja guda ɗaya shi kansa ya kashe sojoji, ya kashe al'umma guda takwas, kuma wanda a cikin mutanen da wannan sojan ya kashe guda uku waɗanda ba ma 'yan zanga-zanga ba ne ba. Kamar yadda Abis Fulani ya bayyana cewar akwai wata ƙaramar yarinya da sojan ya kashe, sannan kuma akwai wani matashi da ya fito daga masallaci, daɗin daɗawa kuma akwai wani wanda yake zaune a gidansa da wannan soja ya kashe. Wannan shine dalilin da ya sa aka ƙara tsaro, domin kuwa 'yan zanga-zanga sun ci ƙudurin niyyar cewar babu makawa sai sun kashe wannan soja. To dai wannan shine dalilin da ya sa aka ƙara tsaro da kuma yawan jami'an tsaro a ƙasa Najeriya, kuma a yankin Kano. To masu kallo da masu sauraro, wannan kenan. Kuma duka-duka mu ma dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafe da shi a yanzu. Kar dai ku manta fa, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya.